من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowace rana ta Talata, dare na Laraba, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau shine darasi na takwas. Darasi na takwas, kuma muna a cikin babu sabari, tare da cewa satin da ya gabata ɗan uwa Malam Zakariya ya gudanar da wannan darasi na takwas, sai dai saboda uzuri na rashin ɗoka da ba a yi ba, to wannan yasa za mu ƙara maimaita wannan darasin da an kai, saboda da yawa daga cikin 'yan uwa masu bibiyar karatu ba su samu wannan karatun ba. To shi yasa za mu komo a cikin wannan darasi na takwas, kuma za mu tashi kan hadisi na 28, hadisi na Anas ɗan Malik. Mun ga wurin ko? Yace wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas ɗan Malik Allah ya ƙara mai yarda. Qala, Anas ya ce, lamma thaqula an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, lokacin da rashin lafiya ya tsananta ga annabi, faja'ala yatagashahu al-karbu, sai ya kasance damuwa ta wannan rashin lafiya, ta wannan zazzaɓi yana lulluɓe annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yan ce damuwa tana lulluɓe shi, ma'ana rashin lahiya karuwa kawai yake ta yi, tsananta kawai yake ta yi. Faƙalat Fatima, sai Fatima radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yarda, ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ta faɗa ta cewa karɓa abahu, ya damuwa da baƙin ciki na babana. Ma'ana tana tausaya ma babanta cikin wannan halin da yake na rashin lafiya. Faƙala, sai annabi ya ce mata, laisa ala abiki karbun ba'da al-yawm, ai ba wata damuwa ga babanki bayan wannan ini. Daga wannan ini, daga wannan lokaci, shikenan damuwa ta rabu daga babanki. Falamma mata, lokacin da annabi Allah ya karɓi rayuwarsa, qalat, sai Fatima tace, ya abatahu ajab rabban da'ahu, ya babana ya karɓi kiran ubangijin shi, ma'ana ubangijin shi ya kiraye shi kuma ya karɓa. Ya abatahu, tace ya babana, man jannatul firdausi ma'awahu, ya wanda aljanna firdausi ita ce masabkinsa. Tace ya abatahu, ya kai babana, ila Jibrila, ila Jibrila nan'ahu, zuwa ga Jibrila za mu kai sanarwar mutuwarsa. Ma'ana zuwa ga Jibril za mu kan saƙon mutuwarsa. Kenan kamar wannan tana nuna ba wanda ya cancanta a isan mata aziya ta mutuwar annabi kan mala'ika Jibril, irin amincin shi su ga anzu da annabi, irin abin nan kusancin shi ga annabi.
Sai ta ga ba wanda ya kamata ma a kama ta'aziyya ai ma sanawar mutuwa annabi kamar mala'ika Jibril. Kenan daga yanzu mala'ika Jibril ba zai sabko wajen kawo wahayi ba, tunda saboda annabi ne yake sabkowa ya kawo wahayi, yanzu kuma shikenan wahayi ya yanke. Falamma dufina, lokacin da an ka binne manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qalat Fatima, sai Fatima tace, ta faɗa ga sahabbai, tace atabat anfusukum, yanzu rayukan ku sai muku daɗi, sun daɗaɗa, an tahathu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam turaba, na gashi kun zuba ƙasa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka juyayi ne na mutuwa. Idan mutum ma'aifin shi ya rasu, to ana iya samun magunguna ta tare shi. Gashi tana faɗa masa sahabbai wannan magana. Sahabbai ƙala ba su ce mata ba, saboda sun san abin da yake damunta, kuma abin da yake damun su shine yake damunta. Tunda ko su Anas dan Malik sun faɗa, sun ce hatta ƙasa ba mu ma iya kakkaɓe ta ga hannayenmu saboda me halin da sun shiga na damuwa, ba su ma iya kakkaɓe ƙasa da hannayensu. To kaga ashe akwai ruɗewa. Allah sa mu gane. Wannan rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Sai hadisi na gaba, abin da yasa ba za mu yi dogon sharhi ba, wannan hadisi mun karanta shi, kuma dan uwa Malam Zakariya ya karanta shi, duka wannan hadisi ya karanta su, amma saboda fa'ida wanda ba su saurare su ba su ƙara saurare shi yasa ba sai mun tsaya dogon sharhi ba akai, saboda an karanta su. Yace wa an Abi Zaidin, an karbo daga Abi Zaid, Usama ibn Zaid, Usama dan Zaid bin Haris dan Harisa, maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ‘yan tantan bawa na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To nan gashi an ce an Abi Zaidin, Usama ibn Zaidin bin Haris, kenan wane Usama? An ce Usama dan Zaid, wane Zaidu? Zaidu dan Haris. Mun san Zaidu bin Harisa, ‘yantattan bawa na annabi, wanda mun sha karanta tarihin shi. To nan da an ka ce maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ‘yantattan bawa na annabi, kenan sai ya zan wanda ake nuhi shine baban Usama, tunda an ce an Abi Zaidi, daga baban Zaidu, sai kuma an ce Usama ibn Zaidu, Usama dan Zaid bin Haris dan Harisa. To sun ce ana nuhin baban shi Zaidu, tunda an kawo maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yantattan bawa na annabi. Wasu maluma kuma suna cewa nan haro dai maula Rasulullahi da ake nuhi, ana nuhin da ya Usama dan Zaid, saboda ‘yanta wadda an kai ma babansa ta shahe shi, saboda sanadiyar ‘yanta babansa shi ma zami ya zan yantance, saboda da baban shi bawa ne, shi ma yana matsayin bawa. Amma yanzu da an ka ce da an ka ‘yanta babansa, kaga babansa ya zama maula Rasulillahi, shi ma kai ne ya zama maula Rasulillahi. Kenan duk wanda kun ka dangana ma wannan laƙabi yayi. In ma da an ka ce maula Rasulillahi, in ka ce Zaidu ake nihi yayi, dama yantaccen bawa ne. In ma ka ce ɗan ake nihi Usama, shi ma eh, saboda ‘yanta wadda an kama babansa ta shaye shi. Yalla mun fahimta. Na'am. Sai kuma ya ce radiyallahu anhuma, kenan da shi da babansa Allah ya ƙara musu yarda. Yace hibbihi, shi Zaidu abin ƙaunar annabi ne, annabi na ƙaunarsa, shine abin ƙaunarsa. Wa bin hibbihi, kuma ɗan abin ƙaunar annabi. Kenan annabi yana ƙaunar babansa kuma yana ƙaunar ɗan. Yalla mun fahimci maganar. Na'am. Kenan da ya ce wa hubbihi, wa abin nan, wa hibbihi, abin ƙaunar annabi, wa bin hibbihi, kuma ɗan abin ƙaunar annabi. Kenan annabi yana ƙaunar Usama kuma yana ƙaunar babansa Zaid. Radiyallahu anhu masu bi Allah ya ƙara musu yarda.
Qala Usama dan Zaid ya ce arsalat bintun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ɗiyan manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta tura saƙo zuwa ga annabi. Wani saƙo ta tura zuwa ga annabi? Tace inna ibni, lalle ɗana, qadih tudira, hakika yana gangar, me yake to gargarwa ta mutuwa, yana cikin halin gargarwa ta mutuwa. Mun san gargarwa ta mutuwa, ma'ana yana cikin halin dokar rai. A zuwa faɗa mu annabi ga ɗanta yana cikin halin dokar rai, a faɗa mu annabi wannan sako. Da haka me take so? Ta ce fashhadna, a faɗa mu annabi ya zo, tana son gane su, ma'ana ya zo wurinsu. Ya ta tura sako wajen babanta ya zo. Da sako ya zo ma annabi, fa arsala, sai annabi shi ma tura ɗan sako, ya ce a faɗa mata, yi ƙuri salama, yana tura gaisuwa gare ta, ma'ana annabi ya ce a gaishe ki, annabi yana miki gaisuwa. Wa yaqulu, kuma yana faɗa, ya ce inna lillahi ma akhadha, na Allah ne abin da ya karɓa, walahu ma ata, kuma nashi ne abin da ya basuwa. Ɗanki Allah ya baki, ashe abin da Allah ya karɓa nashi ne, abin da ya basuwa nashi ne. Yalla mun fahimta. To annabi ya tura sako a faɗa mata wannan magana. Annabi ya ce a karantar da ita wa kullu shay'in, dukkanin komi, indahu, a wurin Allah, bi ajalin musamman, yana lokacin da Allah ya ɗiba mishi. Dan haka fal tasbir wal tahtasib, annabi ya ce ta yi hankuri ta nemi lada ga Allah. Dama wannan shine ake so da dukkanin wanda Allah ya jaraba da musiba, ana son hankuri da kuma neman lada ga Allah. Ka yi hankuri kuma ka nemi lada ga Allah. Shine annabi ya ce abin nan fal tasbir wal tahtasib, ta yi hankuri kuma ta nemi lada ga Allah. Fa arsalat ilaihi, har yau dai sai ta tura sako zuwa ga annabi. Wane sako ta tura zuwa gare shi? Tuqsimu alaihi, tana mai yin rantsuwa ga annabi cewa la ya'tiyannaha, wallahi sai ya zo. Yalla mun fahimta. Sako ta tura a ce ma annabi ya zo, ga yanda ɗanta yana cikin wani hali. Sai annabi ya tura mata saƙon cewa a gaishe ta dai, kuma a faɗa mata wannan kalmomi na cewa abin da Allah ya karɓa da abin da ya ba su a nashi ne, ta yi hankuri ta nemi lada. Da sako ya zo masa ta ce wallahi a ce ma annabi wallahi ya zaka. Da shi ce, ta ce wallahi sai ya zaka. A ce ma annabi wallahi ya taho. Allahu akbar. Saƙon na zuwa ga annabi ga yanda fa Fatima abin nan Zainab tace, ta ce wallahi annabi sai ka zo. Saƙon na zo ba annabi a faƙama, sai annabi ya tashi tsaye. Wa ma'ahu, tare da annabi, Sa'ad bin Ubada, akwai Sa'ad dan Ubada. Wa Mu'adh bin Jabal, da Mu'adh dan Jabal. Wa Ubay bin Ka'ab, da Ubay dan Ka'ab. Wa Zaid bin Sabit, da Zaid dan Sabit. Kai, wannan tawaga akwai albarka tare da ita. Duka hafizai ne makaranta alqur'ani. Duka 'yan aljanna ne. Yace wa rijalun, da wasu mazaizai wanda ba sai ya ambato su ba, radiyallahu anhum, Allah ya ƙara musu yarda gaba ɗaya. To kamar za mu gansu ga annabi ga sahabban sun zo gidan ɗiyatai, suna zuwa farufi'a ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam as-sabiyyu, sai an ka ciro yaro zuwa ga annabi, an ka miƙa ma annabi yaro. Yanzu an ka baka yaro, kun zo ganin mai biki, sai an ka baka yaro, ka zamna, ina za ka aza shi? Shi ne abin nan fa'aqadahu, sai annabi ya zamnar da wannan yaro fi hijrihi, akan ka tattarnan sa, ma'ana aza shi haka, ya aza shi nan gare shi. Wa nafsuhu, rai ta wannan yaro, taqaqa'u, tana mai dan zabura irin na abin nan hita, rai in zai hita, shi na dan abin nan fak fak haka, shi na dan zabura. Allahu akbar.
Da annabi ya dubi wannan yaro, fa fadat aynahu, sai idanun annabi sun ka cika da hawaye. Allahu akbar. Idanun annabi sun cika da hawaye. Fa qala Sa'ad, sai Sa'ad da ya ga annabi idanun sun cika da hawaye, sai Sa'ad ya ce, ya Rasulullah, ya kai annabi Allah, ma haza, wannan menene kuma hawaye? Yana annabi ya hane su da yin kuka idan aka yi mutuwa. To sai sun ga annabi na hawaye, sai suna tambaya annabi wannan hawaye. Sai annabi na karantar da su wannan ba wanda an kai hani akai ba ne. Akwai kuka ya su gida biyu. Idan an kai maka mutuwa, akwai kukan da shari'a ta yarda naka zubar da hawaye. Annabi ya ce idanu za su zubar da hawaye, zuciya za ta yi damuwa, amma ba za a faɗi wata magana ba sai abin da Ubangiji ya rada shi. Ba a faɗa lalan magana. Abinda an kai hani kururuwa a talal kuma gunguna shi ne an kai hani. Wayo mun shiga hukumar lalace, wane ya mutu ko wance ta mutu, wannan an hana shi. Amma naka zubar da hawaye, shari'a ta yarda. Shi yasa sai annabi ya faɗa gare ga Sa'ad, faqala, annabi ya ce, hazihi rahmatun, ai wannan rahama ce. Ai maka mutuwa aga ka zubar da hawaye, wannan rahama ce ta Allah. Hazihi rahmatun, annabi ya ce wannan rahama ce. Ja'alaha Allah ta'ala, Allah yana sanya ta fi qulubi ibadi, a cikin zuciyoyin bayonsa. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya annabi ya ce fi qulubi may yasha'u min ibadi, Allah yana sanya wannan tausayi, wannan rahama a cikin zuciyoyin daga cikin bayun da Allah yake so. Zabenka ne Allah yayi. In kaga kana da tausayi, abin tausayi yana sa zuciyarka ta kariya, haka zubar da hawaye ko ka tausaya ma wanda a cikin halin matsi, to kai godiya ga Allah. Rahama ce ta Allah. Wani zuciya ta ba ta bushewa, duk abin da ya gani ya kamata ya tausaya bai tausaya. To annabi ya ce wannan rahama ce ta Allah wadda Allah yake sanya ta a cikin zuciyoyi wanda ya ga dama daga cikin bayonsa. Annabi ya ce kuma ku sani, wa inna ma yarhamullahu min ibadihi ar-ruhamaa. Cikin bayon Allah kakab ba waɗanda Allah yake tausaya ma sai masu tausayi. Duka cikin bayon Allah ba waɗanda Allah yake tausaya ma sai masu tausayi. In kana son Allah ya riƙa tausaya ma, ka riƙa tausayin na ƙasa gare ka. Allah ka sa mu tausaya ma na ƙasa gare mu. Muttafaqun alaihi. Bukhari da Muslim sun karwaito shi, sahihun kuma abin nan muttafaqun ala sihhatihi. Bukhari da Muslim sun yi kai ɗaya kan inganto wannan hadisi. Sai fassarar kalma ya ce wa ma'ana taqa'u, ma'ana ta taharraku, tana motsawa. Wa tattar abin nan wa tatarribu, kuma tana dan makarkata, ma'ana tana dan zabura dai rai lokacin da za ta hita ta yaron. Sai dogon hadisi, ko in ce daga cikin dogayen hadisai wanda ke cikin wannan littafi. Wannan duka ba za mu tsaya dogon sharhi ba dan bayanin su ya gabata ko? Yace ana an Suhaib radiyallahu anhu, an karbo daga Suhaib, Allah ya kara mai yarda. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kakin nan kun ga wancan hadisi hado yana karantar da mu mu'amalar da annabi yake yi da ɗiyansa da sahabbansa. Ku diba annabi na ta da sahabbai, ɗiyar shi ta izo tana kira ne, annabi ya tashi saboda kyakkyawan mu'amala, annabi ya tafi gidanta, gashi tare sahabbai, an ka tai an ka komo, kuma da zuwa kariba tausaya ma yaro da yayi, yaga yaro yana cikin halin rayuwar shi tana akan fita, annabi ya zubar da hawaye. Wannan duk yana cikin tausayi, tausaya ma yara, tausaya ma yara duk yana cikin hali na tausayi. Ku diba wata ran wani bakawai balarabe ya zuwa wajen annabi, sai ga annabi ya sumbarci yalla Hassan ne ko Husaini, sai mamaki ya ce ya annabi Allah, yaro kya ta mamaki. Yace ka ga nan na annabi, ina da ɗaya ɗaya kusan tara garan, amma ni ban taɓa sumburta yaro ba, ban taɓa gama jiki da yaro in sumburce shi ba.
Sai annabi ya ce, ya za ne da kai? Allah ya zare tausayi cikin zuciyarka, ya ni iya da kai? Ka gani, ashe tausaya ma yara yana cikin kyakkyawar ɗabi'a ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace wa an Suhaib radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala, annabi ya ce, kana malikun fi man kana qablakum. Annabi ya ce ya kasance wani sarki daga cikin al'ummomin da suka gabace ku. Kun ga malikun, amma ka ce malakun ya zama mala'iki, amma malikun da kasara sarki. Annabi ya ce ya kasance wani sarki daga cikin al'ummomin da suka gabace ku, ma'ana ai wani sarki. Annabi ya ce wa kana lahu sahirun, shi wannan sarkin yana da ɗan sihiri. Kun san sarauta ta da, har yanzu wasu ɓangarorin da ba a san musulunci ba, duk sarki inda ya ƙwayar tashi yana da ɗan sihiri, duk wani Alhaji yana da ɗan sihiri, duk wani ma'aikanci shi na da wani ɗan sihiri. Iya ce haya gabata da kyau ba a biyarta, iya ce yau babu sa a kara hita ba a hita. Tun da har yanzu in mutum ya ga wasu dole shi na da, ai ko yanzu in kuga an ce ai wane shi na da malami ne, daga cewa malamin Allah na, galibi maluman tsibba ne wanda zai buga mai akwai sa'a yau, akwai sa'a Alhaji hita, ko yau babu sa'a hau da ka hita. Allah ya kare mu. Falamma kabira, lokacin da shi ɗan sihirin yan mayyanta ya ci shekaru, ƙala sai ya faɗa lil maliki, sai ya ce masarki, inni qad kabirtu, ya kai sarki ka gana tsufa, me ya kamata? Da haka ya ce fa ba'as ilayya gulaman, ka tura mini yaro, uallimuhu sihira, domin in koya mai sihiri. Riba ka wanda ya kusa mutuwa, ai ya kamata a tuba, ko ba haka ba? Eh sarki, gaskiya ni yanzu na tuba, dan shekaru sun sha, amma wasu sai ce a tura mai yaro shi koya mai sihiri. Fa ba'asa ilaihi gulaman, sai ko sarkin ya tura mai yaro, ya zaɓi yaro daga cikin yaran, sai ya ce wane ya kamata a tura, yu'allimuhu, domin shi sa abin nan dan sihiri ya koya mai sihiri. Wa kana fi tariqihi, ya kasance a cikin hayyar yaro, mana idan ya kama hayya, iza salaka, idan ya kama hayya ya tahi zuwa ga dan sihiri, rahibun, akwai wani mai ƙoƙarin ibada. Rahib, hadisi na baya mun yi bayanin rahib, cikin wancan wanda ya kashe mutum 100 ba ɗai, yayi tambaya dangane da mai ilimi, fadulla ala rahibi, sai aka nuna ma shi ƙoƙarin ibada na gare, amma sai aka ɗauka ƙaton malami ne, ya ce wa malam na kashe mutum 100 ba ɗai, ko ina da tuba ga Allah? Yace kuru mutum 100 ba ɗai, kai sun yawa, baka da tuba. Sai kashe shi, ya cike na 100. Sai can kuma nadama ta kama shi, yayi tambaya, fadulla ala alim, sai aka nuna mai malami. Kenan malami daban, mai ƙoƙarin ibada daban. Wani za ka samu akwai ƙoƙarin ibada, amma kuma ilimi ƙasa, babu ilimi ƙasa, ko ba haka ba? Ka gani? To yanzu duk in zai biyawa akwai rahib, wani bawan Allah ne yana da ƙoƙarin ibada, ya killace kai ne, wanda tarihin da haka ya basuwa, mutanen da haka ne suke yi. Ba ga ko Juraiju ba, ai gangan gari ya koma can ya cinga cewa tai suna ta ibada da kanshi. To su haka ne, in mutum ya gawuta yana da ƙoƙarin ibada, sai ya koma ta can ganga. In ma mai ilimi na, in mai ƙoƙarin ibada ne, sai ya koma ganga ya ta bauta ga Allah. To wanga yaro duk iya kama hanya zai biya, sai ya bi wajen wannan bawan Allah mai ibada. Faqa'ada ilaihi, sai ya zamna wurinsa. Fa sami'a kalamahu, ya ji maganar da yake yi, yana magana akan tauhidi, yana magana akan bauta ga Allah. Kai, fa ajabahu, wannan zancen da wannan mai ƙoƙarin ibada yake, mu ɗauke shi ma malami dan mu gano abin da ka hadisi da zai karanta da mu. Amma dai hakikanin rahib mun san ma'anar rahib ko? To yanzu wannan magana da wannan malami yake yi sai tana bure yaro, yana jin daɗi. Wa ashe haka ne rayuwar duniya take?
Akwai Allah da ya halicci bayo, akwai wanda ya kamata a bauta ma. Ashe haka ne al'amarin rayuwa yake. Kar ku manta ina na an ka tura shi wajen boka, wajen dan sihiri. Wa kana idza ata sahira, ya kasance yanzu iya zauna wajen malamin ga ya saurare shi. To idza ata sahira, iya zo wajen dan sihiri, marra birrahib, ba makawa dole sai ya biyo ta wajen wannan malami. Wa qa'ada ilaihi, ya zamna nan wuri ne ya dan saurari abin da yake faɗi. Fa idza ata sahira, iya zo ma dan sihiri, darabahu, sai ya buge shi. Amma yanzu yaro ai ana taya makaranta tun ƙarfe 8, sai ga yaro ƙarfe 9 kullun retar, kullun he ƙarfe 9 yake zuwa. Kaga sai amma yan bulale ko? To haka ne duk iya kure lokaci, ga lokacin da ya kamata shi dan sihiri ya gani, sai ga tsallake wannan lokaci, to sai ya duke shi. Fa shaka zalika ila rahibi, sai kai ƙara wannan duka da ake mai zuwa ga wannan malami. Yace malam, wa tsaya wurinka kamar tayoya, saboda in ni zo kashi aka bani, dan sihirin kashi yake bani. Faqala, to malami yana da dubara. Akwai wanzu malamai kwa da dubara ko wanda kuka mai yara. Faqala, sai ya ce mai, iza khashita sahira, in ka ji tsoron dan sihiri, ka ji tsoron kar ya duke ka, faqul, ka ce mai, habasani ahali, can gida ne an ka riƙe ni, an ka sa ni aiki kaza kaza kaza, bai sauran tahowa ba. Kuma yanzu in ka zo gida sun ga lokaci ya ƙure, in ka zo gida, wa idza khashita ahlaka, in ka ji tsoron kuma gidanku za a yi ma faɗa, fa kul, ka ce musu, habasani sahiru, dan sihiri ne ba na aiki yasa na aiki, yalla da kan magani ne yasa shi, yalla bi dan magani ne yasa shi, ko yalla haɗin magani ne an sa shi. To kun ga ashe akwai ƙarya da ta halitta da shari'a wanda za ta kawo maslaha ta gyaran al'umma ko ta gyaran shiruwar al'umma, shari'a ta yarda. Ai kun ga wannan bazance da malami ya mai zahiri sai ka ɗauka ƙarya ce, amma maslaha ta tahi alkhairi ko mafsada? Maslaha ta, saboda sanadiyar wannan dubban mutane za su musulunta. To ashe ya ka ɗauki amfanin da wannan ƙaryar ta yi da cutar da wahaya, kaga tauriya ne wannan. Na'am. Fa bainama huwa ala zalik, yaron ya kasance akan wannan tsarin, in zai tsaya wajen dan sihiri ya tsaya wajen malami. Iz ata ala dabbatin, to duk abin da kake yi wata ran akwai jarabawa, wata ran kuma zaka ga gaskiya za ta bayyana. Shi yasa in kana akan gaskiya ita yi, ko da babu kowa tare da kai, ba dai akan gaskiya kake, wallahi ita yi. Lokacin da Allah zai tusa gaskiyar ta cikin zuciyar mutane baka da labari. Ita dai kullum ka zan kana akan gaskiya. Ita gaskiya daga zuciya ne zuwa zuciya ba, ba daga baki zuwa baki ba. In daga baki zuwa baki na raɗan ɗan mai daɗin magana sai shi ci gari. Amma zuciya, ita gaskiya wallahi daga zuciya ne. In ta hito, in dai kai mai faɗi tana cikin zuciyarka, to da ta hito he cikin zuciya, he cikin zuciyar na ƙwarai. Ko da babu shi kusa gare ka, in dai gaskiya ta kawo, ko da shekara nawa ne ta aiki, ka riƙe dai gaskiya, kullum ka za a kan gaskiya, sai gaskiyar ta yi aiki, sai ta bayyana, sai ta nuna kanta. Yanzu yaron kun ga yana cikin wannan kai kawo tsakanin wajen ɗan sihiri da wajen wannan malami. Iz ata ala dabbatin, sai ya zo aka wata dabba azimatin, dabba mai girma. Mu ɗauka akwai ruwa da sun ce zaki ne, kaga dai zaki bala'i ne. Ya zo wata ga zaki, qad habisatin nasa, wannan dabba ta hana mutane hucewa. Kana fara hucewa ga zaki can. Faƙala, sai yaro ya ce, yaro mai basira ne, ya ce, al-yawma a'lam, to yau zan sani, yau gaskiya za ta yi kanta. Eh, as-sahiru afdalu, wai dan sihirin ga shine ya falala, Allah ya hiso ne, amir rahibu, ko wanga malami afdal shi ya falala, yau zan gwada. Eh, ɗan kundus za ta faɗi gaskiya. Kun sai ɗan kundus? Yara ba ku sai kundus ba. Ɗan kundus ba ku san ta ba ko? Eh, ana kwale, kun san kwale? Duk ba ku san kwale ba, ku yi zamanin kwale ba. Kwale azumi tanni sai a yi haka, ana halba. In ka aka yi garrama sai a ce ku tsaya kundus ta gwada gaskiya. A sake. Da ka buga ya shi kenan. In ta yi ganga ya ce a Ba ka ci ba. Amma da ka halbe ya ce a ƴan kundus ta faɗi gaskiya. To yau ya ce gaskiya za ta bayyana. Fa akhadha hajaran, sai ya ɗauki duci. Da Allah, duci na kashe zaki? Duci yana kashewar zaki? To yanda ko duci bai kashe zaki, kana shi ko kartushe, ko san kartushe, ko kartushe bai kashe zaki. Amma ka sani kai mai jiwa, in kai jiwa, ka dai jiwa ne, wake isar da duci ko abin da ka jiwa zuwa ga abin da kai nuhi ya mutu? Allah ne. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Duk abin da kai jiwa, lokacin da kai jiwan nan, ka dai jiwa ne, amma walakin Allah rama, Allah ne isar da jihon nan har abin ya mutu. To zu yaro ya ɗauki duci gashi zai jiwa domin gaskiya ta bayyana. Fa qala, sai ya ce, Allahumma ya Allah, in kana amrur rahib, iya kasance al'amarin wannan malami, ahabba ilayka, shine mafi soyuwa gare ka, min amri sahiri, hiya da aiki wannan dan sihiri, faqatul hadhihi dabbata, ka kashe wannan dabba, hatta yamdi an-nas, har mutane su samu ayya su wuce. Allahu akbar. Yaron ko sai ɗauki duci, farama biha, ya ce bismillah, ya jiho wannan duci, faqatalaha, sai ko wannan dabba ta mutu. Wannan mecece? Karama ce. Eh, karama waliyan Allah ce. Kun san akwai karama. Eh, waliyan Allah har mutanen kirki akwai karama, amma ba su bayyana kansu su ce mu ne ga mu, sai dai ka haɗe su. Amma da kaga mutum yana haɗin mu ne masu karama, to ba karama ta ba, tsahi ne. Karance da Allah tsahi ne. Mai karama bai haɗi, mu ne mabuta karama, wallahi mai karama bai haɗi, sai dai a faɗe shi. Wa madan nasu, mutane sun kama hayya sun kaucewa. Fa'atar rahiba, yaro ya sai hada mu malam hoga al'amarin da ya faru. Fa akhbarahu, ya bashi labari. Fa qala lahu rahibu, sai wannan malami ya faɗa ga almajirinsa, ya ce ai bunayya, ai kai ɗana, ka sani, antal yawma afdalu minni, yau ko kahini a kahini falala, gata ta bayyana, ta bayyana kahini falala. Kaga babu hasada. In kana so Allah ya doka kaka, ɗebe hasada. Ko da almajira almajirinka ne, lokacin da Allah ya fifita shi akan ɓangaren karatu, ka wadi gaskiya. In bayani ya kama ka wadi, sai mi haɗin da kai mi zai rage maka? Rage maka kai. Amma kar ka ɗauka kowa bai yi karatu ba, kowa zero ne. Ya da ba ku da karatu, muna na mutane babu karatu, eh, ko kamata kuna ɗaukan mutu jahilai, ni abba mu sani ba. To kaga mutum na wanda aka jahili ne. Allah ya gyara. Yace yau kam kahini falala, qad balaga min amrika ma ara, kaga al'amarinka yanda ya kai, yanda gashi ni gani kai ta bayyana kai kafi ni falala. Yace wa innaka, amma ka sani, satubtala, za a jarabe ka. Kun ga wannan kuma shine na daga cikin abin da matasa ba su sani ba. Duk wanda ya rigaye ku akan harkar da'awa, to kuma ya yi ku sana abin da zai kasance nan da gaba, saboda su wata hanya sun ka kamo, sun ga yau, sun ga jiya, sun ga abin da yake faruwa. Shi yasa ai kuke ganin usulul salasa, mai usulul salasa ai ya faɗa ma tun kakin ka nemi ilimi abin da zaka haɗuwa da shi, saboda sun gani ne, kuma Qur'ani ya faɗa musu, ko ba haka ba? To shi yasa in malami ya ce maka wani zaka haɗu da jaraba, ita wannan ta ita biyar ta a hankali, saboda tikas kaza da muke jin tsoro, in ka tafi kaza da wannan tsari, to ba za ka yi labari saboda kaza da kaza da kaza. Kar ka ce kai rauni imani na gare su, kada Allah mutai turnukuna za a yi ta yi kawai, ba ka kan labari wallahi. Ka bi a hankali. To shine kai tsaye sai ya karantar da wannan yaro, satubtala, innaka satubtala wa innaka satubtala, lalle kai za a jarabe ka. Fa inibtulita, in ko har idan aka jarabe ka, fala tadulla alayya, kar ka yi nuni a kaina. Mun fahimta ko? Saboda lokacin da jaraba ta zo, ka iya tsaye da cinanka akan wannan jarabawa. Ila mun fahimta. In jaraba ta zo ma, ka iya tsaye da cinanka akan ta. Amma in kuma ta kama dole sai ta shahi wani, to wannan babu laifi. Amma dai kai lokacin ta zo ma, ka iya tsaye da cinanka, kar ta shahi wani, ba sai ka shahi wani kashin kashi ba. Amma in ta kama ya ta shahi wani kuma dan ta shahi shi, wannan babu illa. Ya zan dai kai da jaraba ta shahi, ka iya tsaye da cinanka. To ya ce kar ka nunna ni.
Wa kana al-ghulamu, yaro yanzu ya kasance, saboda Allah ya bayyana shi, yaro ya kasance yubri'ul akamaha, idan kana da rashin lahiya ta makabta, ya ce al-akamaha wanda tun halitta tai an halicce shi ne da rashin lahiya na makabta. Wal abrasa, da zabaya, mun san zabaya ko kace mai koraye, mai rashin lahiyar fata, duka ma'ana dai guda ce. Wa yudawiyan nasa, yana warkar da mutane min sa'iril adawa'i, daga sarwar rashin lahiya, cututtuka daban-daban, sai ya ba su magani da iko Allah samu abin nan waraka. Ana cikin wannan hali, fasami'a jalisul lil maliki, to akwai wani dogari na sarki. To yau da gobe hatta ba da idanu ne ya samu jaraba bai gani, amma bai hitowa zaman fada sai ta wani lokaci iya zaka sai a jawo shi a zaunar da shi an sauri ne. Wa kana qad amiya, ya kasance ya makabci. Ana cikin wannan hali ya ji labari yaro ya bayyana, fa atahu, sai ya zo mu wannan yaro bi hadaya, da kyauta kasiratun mai yawa. Fa qala, sai ya ce ma yaro, ma ha huna laka, duk abin da gani nan laka naka ne, ajma'u, duk na tattaro shi gaba ɗai, in anta shafaitani, har idan ka warkar da ni, to duka wannan naka ne, kyauta mai yawa, in ka warkar da ni, ya ce duka naka ne. Faqala, sai yaro ya ce mai, inni la ashfi ahadan, ai ni ban iya warkar da kowa. Allahu akbar. Kun ji waliyan Allah. Eh, ya ce ni ban warkar da kowa, inna ma yashfi Allah ta'ala, mai warkarwa shine Allah. Allah shine mai warkarwa. Fa in amanta billahi, har idan kai imani da Allah ta'ala maɗaukaki, da autullaha, zan roƙa maka Allah, fa shafaka, sai ya baka lahiya. To ya kake gani wanda ya rasa ido, an ce shi imani kawai a roƙi Allah? Eh, kai tsaye ce haba, amantu annahu la ilaha illallah, na yi imani. Kaga fa amana billahi, sai imani da Allah ta'ala madauki, fa shafahu Allah ta'ala, sai Allah warkar da shi. Ana nan safiya na yi, fa atal malika, sai zo wurin sarki. To me dai ana ja da shi yanzu to ko sha wani taki taki. Fajalasa ilaihi, yazo ya zauna wajen sarki, kama kana yajlisu, yanda yake zamnawa, yazo ya zauna. Ka sai irin shi har gyaran murya yayi dan sarki shiga ne da kyau ko. Fa qala lahu maliku, sai sarki ya ce mai, a'a, man radda alayka basaraka, wayan me ka san maganinka kai da an makaho? Kuma ƙarshe fa shi sarki ya doka wai shi ma abin bauta ne da rashin hankali, giyan mulki. Kala ya ce, rabbi, Ubangiji na. Kala, sai sarki ya ce, walaka rabbun gairi, o kana da wani Ubangiji wanda ba ni ba? A bayana kana da ma wani Ubangiji? Kaga rashin hankali. Kala makaho, tsohon makaho, abin nan tauhidi ya tabbata, ya ce, rabbi wa rabbuka Allah. Sarki ka sani ni da kai Ubangiji mu shine Allah. Ya gyara zama ko da kai ne. Fa akhazahu, sai sarki ya kama shi. Ka san sarki ba so ka nuna musu kai kaza ne saboda girman kai. Falam yazal, sarki bai gushe ba, yu'azzibuhu, yana mai azaba, hatta dalla alal gulami, sai da ya nuni akan yaro, ya ce bar ma ka ji, akwai malami, ya akwai malamin mu kuma dan gidanka ne, wani kenan za ta ci gida, eh, wani shi ya karantar da mu wannan. Baji'a bil gulami, sai an ka zo da yaro. Fa qala lahul maliku, sai sarki ya ce ma yaro, ai bunayya, ke dana, kad balaga min sihirka ma tubri'ul akmaha wal abrasa. A'a, o sihirin naka har ya kai kana warkar da makahi da zabaya? Kai lalle. Wa taf'ala wa taf'ala, kana aikata kaza da kaza da kaza, ya tajiran towa. Kina ganin kenan tura shi na da wajen sihiri, lalle lalle wani ka kware. Faqala, sai yaro ya ce, inni la ashfi ahadan, ai ka sani ya kai sarki, ni ban warkar da kowa, inna ma yashfi Allah ta'ala, Allah madaukake shine ke warkarwa. La ilaha illallah. Kun ga su waliyan Allah, duk abin da gani tare da su na wata baiwa, na wata karama, in ka to kana nunna kana jinjina musu, sai su ce maka ba mu da komai cikin al'amuran Allah ne, la haula lana wala quwwata illa billah. Duka wannan daga Allah ne. Mutum bai alfahari, balle ya to yana faɗi Ko ya rubuta da littafi, ko almajirai su ta hudi, ko su ta hudi ruwa wa'azi. Mu nan da kuke gani muna iya ta bisa ruwa, muna iya idan mun wa cikin jirgi gazola ko kaza ya kare mun iya hira mu ta mu. Kaga tun da yano da maci amana kake. To waɗanda a ciki baka yi yadda za kowane zai tsira, ko ba haka ba? Sai ka tsere kenan duk wanda annan ya mutu. Allah ya sauka. Falam yazal, bai gushe ba, yu'adhibuhu, yana ma yaro azaba, hatta dalla ala rahibi, sai da yaro yayi nunni akan malami. Yace bar ku bari ku sani, wannan ko kashe mu aikin banza na, aqida ta riga ta tabbata. Akwai hamshakin malamin mu, eh, mu wannan duk ƴan wasa ce, a zo da shi. Baji abin rahibi, sai an ga zo da malami. Faqila lahu, an ga ce mai irji an dinika, komo daga addininka, ma'ana komo zuwa ga addininka, ka bar wannan aqida taka. An ka tawo da magunguna gare shi. Kenan gari da ko koma ta kabar gari, ashe ba ta ɗayan mutane kake yi, ba ta kawunan mutane kake yi. Haka ka san duk lokacin da ake karanta da tauhidi a gana ba ta kwakwalan mutane, ana juyar da hankulan mutane. Kamar da da'awa dama haka ne take. Kun ga annabi tashi ne haka, mushrikai sun fita hada shi da Najashi, sun ce eh, wani yaro ne ya tashi daga cikin mu yana Taraba hankulan mutane kaza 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 kaza. To haka duk mai karanta da tauhidi tun jiya har yau haka ne ɗabi'a take. Na'am. Ba ya ƙi ya komo akan addini ne. To sarkin kadiba fada'a bi minshari, sai ce a zo mai da zartu. Ka san zartu? In ka zo wajen ƴan kwabubi kice su gwada ma zartu wanda aka yi kan katako, ita ce zartu. To si babba ne ko ƙarami? To yawa shi dai ka ɗauka shi wanda ake yanka abu. Fa wudi al minsharu, sai an ka aza wanga si ko kuma zartu bi mafarik ra'asihi, nan tsakiya ribo, nan tsakiyar kai an ka aza. Fa shaqqa, an ka ta yanka, an ka ta yanka, fa shaqqa, an ka raba shi bi. Waqa shiqqahu, sai ɓangare ya hwadu, wanga ɓangare ya hwadu, duka ɓangarorin an ka yanki. Saboda me? Saboda tauhidi. Ai ta yankan mutum sai an raba shi. Allah, kun taba ganin wannan keta? La hawla wala quwwata illa billah. Summa ji'a bi jalisi al-malik, sai an zo da wannan dan fadar sarki. Faqila lahu, an ce mai irji an dinika, ka komo zuwa ga addininka, wannan addini ka bar shi. Wanga wanda Allah an ka roki Allah ido sun komo. Ba a baya ki, Allahu akbar. Fa wudi'a min sharu, shi ma an ka azazartu fi mafriqi ra'si, tsakiyar kai ne. Fa shaqqahu, abin nan, fa shaqqa bihi hatta waqa'a shiqqahu, shi ma an ka raba shi, an ka yanka, sai da an ka raba bangarori ne bi, ɓangare guda huɗu nan, ɓangare guda huɗu nan. Sun maji abil gulami, duka yaro shi na gani an kashe babban malamin su, an kashe wannan dan fada sarki, sai an ga zo da yaro. To shi ba za a mai irin wannan kisa ba. Shine sun maji abil gulami, sai an ga zo da yaro, faqila lahu, an ce mai irji an dinika, komo zuwa ga addininka. Ba a ba yaro ya ki. Fada'a fadafa'ahu, sai shi sarki ya hada wannan yaro ila nafarin, zuwa ga nafarin min ashabi, zuwa daga cikin sahabbansa. Da an ce nafar, ka ce daga uku zuwa tara, wanda ba su kai 10 ba. Kamar kenan sarki sai hada shi da mutum biyar ko mutum bakwai. In fahimta? So ya ce tai kuta da shi, kuta da shi. Faƙala, sarki ya ce musu izhabu bihi, kuta da shi ila jabal kaza wa kaza, zuwa ga dutse kaza ko kaza. Dan tawa ne duwatsu sun kai girma. Ba ku sani ba ko? Duwatsun da za a cewa sun yi kowane na ma mahalba ko? To, dutsen mahalba. Ko in kuna son ma ku gano ƙarar misali, ka suranta da dogon gida, likita dogon gida misali. Sai a ce ku tai da shi can, sai kun hau can saman soro, in bai komo aka addini ba, sako shi. Kaga saboda me? Tauhidi. Sarki ya ce musu fasa'adu bihi aljabala, ku taka da shi saman dutse, fa idza balagtum, lokacin da kun ka kai zirwatahu, can tsololo dutsen, fa in raja'a In ya komo an dini akan addini ne, to sai ku bar shi ku komo da shi. Wa illa, in ko yaki ya ce yana nan daram akan wannan aqida, fafarahu a faqrahuhu, to ku jeho shi kasa. Kashi wai ku jeho shi kasa. A wannan sarki akwai keta. Fa zahabu bihi, sun kai da shi ko. Fa sa'idu bihi aljabal, sun ka taka da shi saman dutse. Fa qala, yaron yana zuwa ana taka dutsen, sai ya ce Allahumma kfinihim bima shi'ta, ya Allah, wannan bayonka ka isan min da sharrin nasu irin yadda kake so. Kaga nan da ya ce bima shi'ta, duk yadda kaga dama, in kaga dama a yakar da su, in kaga dama kai raga-raga da su, duk yadda kaga dama ya Ubangiji, yadda ka so dai ka isan min daga sharrin su. Allahu akbar. Yana faɗi wannan, farajafa bihimul jabal, sai wannan duki ya girgiza. Kadiba duki fa ya girgiza da su, saboda ma'murun ne, umarni ne Allah ya mai. Yana girgija, fasaqatu, duk sun ka faɗo. Amma kadiba shi Allah ya kare shi. Kuma duk suna saman duki, ga duki ya girgiza su, sun ka faɗo, yaron bai faɗo ba. Kaga tunna wata karama ce ta bayyana, ko ba haka ba? To me kake tunani? Yaron kamar za mu gan shi, waja'a yamshi ila maliki, ya zo ko yana taya wajen sarki. Sarki ya ga yaro, a'a, shi tunanin sarki kenan dai mutanen gawa sun ƙyale shi, ko ba haka ba? Bai ya san dai shi abin da sarki yake tunani sun yi karhin shi, to sai in ƙyale shi a kusan kai. Faqala, sai ya ce, faqala lahu al-malik, sai sarki ya ce mai, ma fa'ala ashabuka, wannan na tura ka tare su, me ya faru gare suna ina, suna ina? Yaron sai ya ce mai, faqala, ya ce mai, kafanihim Allah ta'ala, Allah ya isa min da su, Allah ya kare ni daga sharrin su. Sarki haro bai saduda ba. Fadafa'ahu ila nafarin min ashabihi, har yau sai kira wasu mutane yan miƙar da wannan yaro zuwa gare su. Faqala, ya ce musu, yanzu izhabu, tunda can wancan salo da an kabi ba ci nasara ba ko, to a saki salo. Izhabu bihi, ku tai da shi, fahamiluhu, ku sayya shi, fi qurqurin, a cikin kwalakwalo. Mun san kwalakwalo, ku saya cikin kwalakwalo. Wa tawassatu bihi al-bahra, ku zo tsakiyar teku da shi, sai ku zo tsakiyar ruwa. Fa in raja an dini, iya kuma daga addini ne, sai ku komo da shi gida tunda ya tuba ko. Wa illa, in ko yaki, faqazifuhu, to ku jiha cikin ruwa. Ka ji keta, an zo tsakiyar ruwa an jiha mutum, ya iya a dole shi mutu ko. Yara an ka da shi kamar za mu gani an sa cikin kwale-kwale, sai da an zo tsakiyar ruwa. Faqala, sai yaro ya ce, Allahumma kfinihi bima shi'ta, Allah ka isa min daga sharrin su iri yanda kake so. Fankafa'at bihim as-safina, ko da an jima jirgi ya jirkice da su, shine fankafa'at. Mun san juyo waina ko, sai musu juyo waina. Fagariqu, duk suka nutsa cikin ruwa. Kuma kadiba mu'jiza, wata rahama ta Allah, da jirgi ya juye haka duk sun ka fada, amma yaron bai fada ba. Kuma sai ya komo, waja'a yamshi ila al-maliki, kuma ya to wajen sarki ya ce, kaka gani ha. Faqala lahu, sarki ya ce, ma fa'ala ashabuka, me ya faru da abukanan naka? Faqala, ya ce, kafanihim Allah ta'ala, Allah ya san min da su. Shi yasa kun ga wannan addu'a, wallahi ku riƙe ta. Wallahi in ka riƙe ta, ko da ka haɗu da makiya ga su can, waɗancan kana jin tsoron waɗancan ƴan mutanen ƙwarai na, da ka yi ta Allah zai kare ka. Da ka jinke makiya ce Allahumma kfinihim bima shi'ta, ko kuma Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim, sai Allah ya kare ka. Maimakon su to su buge ka, ya ce akarmakallah, akarmakallah, akarmakallah. Wallahi Allah ya tsoro ka gani. Amma ka ce ka tsinki wani kai la ina la ya tanta eh ka dama ta aikin banza ne, kuma ka zama mushriki. Allah ka kare mu. Yace Allah ya san min da su. Faqala, yaro ya gare sarki wahala kawai zai ta sa kai ne. Faqala lil maliki, sai yaro ya ce ma sarki, innaka lasta biqatili, wallahi baka iya kashe ni sarki.
Allahu akbar. Wallahi sarki, baka iya kashe ni hatta taf'ala ma amuraka bihi. In kaga ka kashe ni, sai ka aikata abin da zai maka umarni da shi. In ka aikata abin da zai maka umarni da shi, to za ka kashe ni. To sarkin dama yana son iya da mangoro ya huta da ƙuda. Ganin shi ke iya kashe yaro ya yi mi ya huta. Shi yasa in kana so wai ka kashe mutum saboda da'awar da yake yi ta ishe ka, wallahi kana kashe shi wasu za su zaburo wanda ma ba a san da su ba. Shi yasa ɓangaren da'awa, in ka ga da'awa ka ba da goyon baya. Dan ka ce kai yanda za ta durkushewa, to kana karewa da wasu, ashe wasu suna nasuwa ta tsiruwa. Sai yanzu ya ce ma.